ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له, وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له, وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. أما بعد, فإن أصدق الحديث كتاب الله, وأحسن الهدي هدي محمد صلى الله عليه وآله وسلم, وشر الأمور محدثاتها, فإن كل محدثة بدعة, وكل بدعة ضلالة, وكل ضلالة في النار. أما بعد, رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقهوا قولي. سبحانك اللهم لا علم لنا إلا ما علمتنا إنك أنت العليم الحكيم. يومنا daren Lahadi, 15 ga watan Jimadal Akhir, a Jimadal Ula, hijira shekara 1435, wanda ya daidai da 15 ga watan uku na shekarar miladiya 2014. Wannan kuma shine kaset na 317 a cikin jeren giyar karatun Sahihul Bukhari, wanda babban malamin hadisi Abu Abdurrahman Muhammad Awal Adam Al-Albani rahimahullahu ya asasa a wannan masallaci mai albarka. Taken hadisi shine karatun hadisi, taken karatun shine karatun hadisi da aiki da shi, shi azama lahiya ga musulmi. Musulmi ba su ɓacewa matuƙar suna karatun hadisi suna aiki da shi. Wannan huɗuba ce ta babban malami shi ma Malam Abubakar Mahmud Gumi da yake gabata a cikin littafin sana Sahihul Bukhari. Allah sa mu dace, Allah jagorance mu. Muna nan dai a cikin wani littafi namu a Kitabul Hajji. In ba manta ba, babin da muka kwana ba mu ƙarasa shi ba, lokaci ya ƙure mana. Man da malai ce babu kaifa tuhillul ha'idu wan nufasa, ko babi na 31 a Kitabul Hajji. Malai ce babu wani babi, kaifa tuhillul ha'idu, yaya mace mai haila za ta ɗauki harama, ya za ta yi ihlali, wan nufasa, da matar da kuma take jinin biki, irin su ya za su yi nasu ihlali ɗin, ya za su ɗauki tasu harama ɗin. Ina fata an fahimci wannan abun. Me yasa malai kawo wannan abun? Saboda su surarsu ta sha bamban da sauran mutane, saboda a wannan hali su ba su da tsarki. To ya za su yi nasu ibada? Za su fasa aikin hajji ne ba su rawa ko ya za a? Shine wannan babi zai tattauna mana insha Allahu ta'ala. Malam yake cewa ahalla, wannan kalma ta ahalla fi'ili madi ce. In aka ce ahalla, me take nufi kenan a tsantsagon yaren Larabci? Sai ce ta kallama bihi, ma'ana ya furta wani abu ko ya furta wata ma'ana ko wata kalma. In an ce ahalla bi kaza, ahalla bi ma fi qalbihi, ma'ana ya bayyanar da mene? Abin da ke zuciyarsa, ya faɗi abin da ke zuciyarsa. Sannan kalmar ihlali tana nuna mene kenan? Bayyanarwa. Ina fatan fahimta. Wato al'adar Bukhari, idan ya zo kalma ta zo a Ƙur'ani ko a sunna amma tana ɗaukan ma'anoni daban, to galiban Bukhari sai ya mene? Sai ya bi wannan ma'anonin ya kawo maka su gaba ɗaya. An fahimci wani abun? Wato zai wadatar da kai da zuwa garibul hadis ko garibul qur'ani wal hadis. Ina fatan fahimci wannan abun. Malam sai ke cewa, Bukhari ke cewa dai wastahalalna wa ahalalna hilala. Za ka cewa istahalalna, ka ƙara mai alifun da sinun da ta'un a cikin fi'ili ɗin, wanda ke fa'idatar da at-talab ko as-sayrura, at-talab ko as-sayrura. Wannan mas'ala ce da ta shafi sarf, ilimi na sarf. Ka ce istaghfara daga gafara. In aka ce gafara, ko ina fatan fahimta, ya gafarta. Don ana ce ana so a ce maka ya nemi gafara, sai a ce istaghfara, a ƙala alifun da sinun da ta'un. Ina fatan fahimta. Ista'alama, ina fatan fahimta, ya nemi ya zama malami kenan. Ina fatan fahimta. Istata'ama, ya nemi abinci. Ina fatan fahimta wannan abun. Wannan ƙarin alifun da sin ta'un ilimin sarfa abin da ke fa'idantarwa kenan. To kuma ka iya kawo shi ba tare da ka ce a halalnal hilala, za ka ce istahalalnal hilala, istahalalnal hilala.
Ma'ana mun nemi ganin wata. Kun fahimci wannan abun? To kuma ka iya cire wannan ziyada ɗin, sai ka sa ahalalnal hilala. Ina fatan fahimta. Mun ga wata, wata ya bayyana a gare mu. Sannan sai ke cewa kulluhu min adh-dhuhur. Dukkan waɗannan kalmomi da ya kawo ko wannan fi'ilai da ya kawo, ma'anarsu tana komawa ne kan bayyana. Ina fatan fahimta. Sai ke cewa wastahallal madaru. Sannan ga wata ma'ana, ana cewa istahallal madaru, ma'ana ruwan ya zubo. Sai ya ce kharaja minas sahab, ana nufin ruwan ya fito daga sama. Ma'ana ruwan da yana ɓoye a cikin giragizai, amma yanzu ya bayyana. Ina fatan fahimci wannan abun. To kenan istahalla a nan da yake so ya tattauna mana, kenan mata za su yi ihlali, su bayyana idza takallamat bi nau'in min anwa'i manasik, to shi kenan ta wadatar. Ma'ana ta ce labbaik Allahumma hajjan misali. Ina fatan fahimci wani abu. So abin da ya sa malai kawo wani abun kuma kakka ruɗe cewa a baya mun ce ihlali ana yin shi mene? Ta hanyar sai an ɗaga sauti. Amma a ƙa'idan kula da wannan maganar kenan, ko da ba ɗaga sauti za a yi ihlali kenan. Ina fatan fahimta. To amma ya kawo shi ne nuna maka mata dama ba daidai suke da maza ba a wajen hatta talbiya da ihlali. Yadda za ka buɗe ke ta ɗaga murya, to mata za su ɗaga murya su yi talbiya, amma ba kamar maza ba, insha Allah ta'ala. Malam sai yake cewa wa ma uhilla li ghairillahi bihi. Mahallin sha shine uhilla a nan, cewa da kuma dukkan abin da aka buɗe murya aka yanka shi ga wani wanda ba Allah maɗaukakin sarki. Ma'ana yana nufin bayyana wa ɗaga murya kenan, ko fitar da murya. Sai ya ce huwa min istihlal sabi. Asalin kalmar ta ɗauko asali daga cewa istahalla sabiyu, ma'ana idan yaro ya faɗo daga cikin mahaifiyarsa yana buɗe murya da kuka da kowa, ko kana bacci sai ka tashi, ko ba haka ba? To asalin kalmar da nan take, sai zama to duk abin da aka bayyanar sai Laraba suna ɗaukan ta su amfani da shi a wajen. Jama'a kuma ci wani abin? Asali daga menene? Jinjiri in ya sauko daga cikin uwarsa ba zai kwara in ya ta buɗe murya ba? To asalin inda ake magana kenan. To sai kuma daga ba suka faɗaɗa ma'anar, sai zama dukkan abin da aka bayyanar da shi sai a ce istahalla. Allah samu fahimci wani abin. Malam yake cewa haddasana Abdullah bin Maslama, haddasana Malikun an ibn Shihabin an Urwat bin Zubair an Aisha radiyallahu anha zaujin Nabi sallallahu alaihi wa alihi wasallama qalat kharajna ma'a an-nabi sallallahu alaihi wa alihi wasallama fi hajjatil wada fa ahlalna bi umratin. ثم قال النبي صلى الله عليه وآله وسلم من كان معه هدي فليهل بالحج مع العمرة ثم لا يحل حتى يحل منهما جميعا. فقدمت مكة وأنا حائض ولم أطف بالبيت ولا بين الصفا والمروة، فشكوت ذلك إلى النبي صلى الله عليه وآله وسلم فقال انقضي رأسك وامتشطي وأهلي بالحج ودعي العمرة. ففعلت. فلما قضينا الحج أرسلني النبي صلى الله عليه وآله وسلم مع عبد الرحمن بن أبي بكر إلى التنعيم فاعتمرت، فقال هذه مكان عمرتك. قالت فطاف الذين كانوا أهلوا بالعمرة بالبيت وبين الصفا والمروة ثم حلوا، ثم طافوا طوافا واحدا بعد أن رجعوا من منى. وأما الذين جمعوا الحج والعمرة فإنما طافوا طوافا واحدا. Wannan hadisi an samo daga amarya a gidan manzon Allah sallallahu alaihi wasallama, masoyiyar manzon Allah, wanda manzon Allah yana son ta, tana son shi. Ina fatan fahimta. Har wata ran Nana Fatima, mata a gidan sun taɓa haɗuwa suka ce, ki je ki wa babanki magana, mu mun ga yana karkata kan wani ƴar yarinyar. Ina fatan fahimta. Fatima kuma ta je, to shikenan, duk iyayenta ne a gidan dama. Sai ta kama ya ta je ce, ya Rasulullahi, matanka suna gama ka da Allah kai adalci akan wannan yarinya a gidan Siddiqu. Ina fatan fahimci wannan abun. Ya ce, ya ke Fatima, ba ki so abin da nake so ba? Ina fatan fahimci wannan abun. Ba ki so abin da ke so? Ce ina son abin da mahaifina ko ke so.
Allah sa mu dace. Wato karama ce a ciki, amma Allah ya yi mata wayau da hikima irin ta riƙe miji, da kuma duk wanda ta mu'amala da shi, in Allah ya ce madalla. Allah sa mu dace. Manzon Allah ya taɓa cewa mu nemi ilimi, ku koyi rabin ilimi a wajen wannan yarinya. Ita yana nufin Nana Aisha. Ku duba tarihinta a cikin littafin Siyaru A'lamin Nubala na al-Imamu Zahabi. Ya ci fellaye da yawa yana tarihin Nana Aisha. A ciki ne har yake cewa shi dai a mata a duniya bai san wadda ta fi Nana Aisha ilimi ba. Ina fatan fahimci wani abun. Da haka wani malamin da manta sunan shi ya rubuta littafi Al-Isaba fi Mastadrakatul Aisha ala Sahaba, dace wadda Aisha ta yi wajen cin manyan sahabbai gyara a magana karatun fiqihu. Ina fatan fahimci wannan abun. Allah sa mu dace. To ita ce za ta ba mu hadisi. Ina fatan fahimta. Ta ce an Aisha ta radiyallahu anha, daga Aisha Allah ƙara mata yadda, zaujin Nabi sallallahu alaihi wa alihi wa sallama, matar manzan Allah tsira da amincin Allah su tabbata a gare shi. Qalat, Nana Aisha take cewa kharajna ma'an Nabi sallallahu alaihi wa alihi wa sallam, mun fito tare da manzan Allah tsira da amincin Allah su tabbata a gare shi, fi hajjatil wada, a hajjin da aka wa laƙabi da hajjin bankwana. Ina fatan fahimta. Mun fa tattauna me yasa aka ce da shi hajjin bankwana. Saboda na farko manzon Allah a cikin maganganun shi ya ishara kan cewa fa wannan bai bai yake da sauran sahabbai nasa. Ina fatan fahimta. Na ɗaya da ya zo yana cewa sabon cewa duk wanda bai koro hadayarsa ba, ko da ya ɗauko niyyar aikin hajjin ƙirani ko ya ɗauko niyyar aikin fi ifradi, ya warware shi ya mai da shi mene? Umara, ya mai da shi tamattu'i kenan. Sai suka ce ya Rasulullahi, to wannan shekara koko dai ya? Sai ga sun ɗan ja, sai manzon Allah ya ce wallahi da a ce zan kai baɗi, to ni ma da ba zan koro dabbobi na ba, da ni ma tamattu'i zan yi. Kaga ishara kamar ba zai kai baɗin ba kenan. Ina fatan fahimci wannan abin. Sannan huɗuba da ya a ranar Arafa, wadda ya taɓa kusan dukkan ɓangarori na al'amuran musulmi, kuma yana kafa musulmi shaida, kuma yana ga Allah cewa Allah ga sun ba da shaida fa, ga su kana ji Allah. Ina fatan fahimci wannan abin. Ya tambaye su yau wannan wata wanne wata ne? Sun san wanne wata ne, Zulhijja ne. Sai suka yi shiru, suka ce Allah rasulu alam, Allah da manzansa su suka sani. Ya ce ba ku sani ba, wannan ba shine Zulhijja ba? Suka ce shine. Suka ce sun ɗauka zai canza mai suna ne, kuma da manzan Allah canza mai suna ta canzu. Ina fatan fahimta. Sai ya ce ba Almuharram ba ne? Suka ce shine. Ai Zulhijja ba ce shine. Ya ce wanne gari ne wannan? Suka ce Allahu wa rasulu a'lam. Ya ce ba Maka bace? Suka ce ita ce. To kowa na ɗarɗar. Ina fatan fahimta. Baka san me Allah zai ce ko manzo Allah zai ce ba. Sai annabi ya ce ba Maka bace? Suka ce Maka ce. Sai ya ce a wanne wata kenan, a wace rana? Suka ce ranar Arfa. A ƙarshe sai manzon Allah ya ce to bar ku ji, ina ga muku gaskiya, cikin ku ba wanda ya fi wani tsakanin Balarabe da Bahaushe da Baki da Inyamuri da Kaje, sai wanda ya fi tsoron Allah. Dukkan ku ‘'ya'yan Annabi Adam ne. Adam kuma daga turɓaya. Duk wanda ya maka gori shi ɗan sarki wane ne, shi ɗan wane ne, ka tambaye shi waye uban shi na ƙarshe. Ina fatan fahimta. Dole dai zai koma wajen Adamu ko? To duk iyan ku ɗaya kenan. Ina fatan fahimta wani abu. To haka manzon Allah ga masu huɗuba cewa jinin ku haram ne tsakaninku, kada ku ƙi juna, kar ku juya juna baya. Ya ta masu huɗubobi suna kuka, har in ya kawo abu sai ya ce masu jama'a kun shaida na isar da abin da Allah kun ce eh ya Rasulullah ka isar, kai mana nasiha, kai kaza. Sai kuma manzon Allah ɗaga hannu ya ce to ya Allah kai kuma ka zama shaida. Shi yasa aka ce da shi Hajjatul Wada. Kuma wannan hajin ita kaɗai ce manzon Allah yi bayan ya yi hijira daga Maka zuwa Madina. Ko mun ci wannan abin? Sai dai ya ringa aikawa da umara'ul hajji irin Abubakar da Aliyu, da wasu lokaci manzon Allah ringa aika su a matsayin su je su aikin haji su wakilce shi a wannan abun. Ina fatan fahimci wannan abun. Allah sa mu dace. Shi yasa ake ce ta Hajjatul Wada. Ta ce fa ahalalna bi umra, Sai muka ɗauki harama da umara, mu matan manzon Allah sallallahu alaihi wasallama kenan. Thumma qala an-nabi sallallahu alaihi wa alihi wasallama, sai manzon Allah tsira da amincin Allah sabbata a gare shi ya ce, man kana ma'ahu hadiyun, duk wanda ya kasance akwai hadaya tare da shi, faluhilla bil hajji ma'al umara, to ya ɗauki harama da aikin hajji da kuma umara. Thumma la yahilla hatta yahilla minhuma jami'an, sannan ba zai fita daga cikin kurkukun aikin hajji da umara ɗin ba har sai ya gama aikin hajji da umara ɗin gaba ɗaya. Ina fata kun fahimta. A tahalil a nan wajen abin da ke nufi shine akwai tahalili wanda yake na umara. Idan ka je kai umara mufrada, kana gama sa'ayi, kai wane kai wane, ka fito, to shikenan ka gama, ya halasta ka je kai wanka, ka sa ɗinkakkun kaya, ka fesa turare, kai komai. Wannan ana ce da shi hil. Ina fatan fahimta. Ma'ana a yanzu ka zama cikin halacci, za ka yi dukkan abin da ya halasta da wanda ya haramta a da, yanzu za ka yi shi. Ina fatan fahimci wannan abin. To nan sai manzon Allah ce wanda ya taho da raƙumansa ko tumakinsa dai zai yanka akan matsayin shi ne mai kirani. Ina fatan fahimci wannan abin. To sai manzon Allah ya ce to ya ci gaba da haka din tun da ya koro dabbobinsa, kar ya warware har sai in ya je ya yi aikin umara bata fita da shi ba, yana nan dai cikin haraminsa, yana ta labbaika Allahumma labbaika ɗin shi har a kai ranar da za a je aikin hajji, a je Umar, a je Arafa, a dawo a Muzdalifa a ranar sallah, daga nan ya je jifa ne, to ya zama cikin halacci ɗan kaɗan. Ina fatan fahimta. To wannan sai manzo Allah ce sai ya jira har sai wannan lokacin. Jama'a kun fahimci wani abun? Ma'ana ranar 10 ga wata kenan. Yanzu in ka je aikin hajji tun mene mu ɗauka tun ana saura kwana 20 a je aikin hajji, kana aikin hajji kirani, za mu zo mu ji kirani da furadi nan gaba insha Allah. To idan kai aikin hajji, idan ka je Ka'aba, za ka yi ɗawafi na ƙudumi. Ina fatan fahimci wannan abin. Nan kana da zaɓi ko kai sa'ayi ko ka wuce abinka. Ina fatan fahimta. Idan ka je to ba za ka cire kayanka ba har wannan kwanakin da kai, ba za ka ce karan harama ba, sai dai ka iya wankewa ka canza waɗansu, amma dai kana sa wannan kayan na harama. Kun fahimci wannan abin? To ba za ka warware ba duk tsawon wannan kwanaki, kana cikin alhaji ne, ma'aikacin aikin hajji ne, har sai mene? Sai ranar 10 ga wata ka dawo kai jifa tukuna. Kun fahimci wannan abun? Kun gane bambancin mai tamattu'i da mai kirani ko? Mai tamattu'i yana gama aikin umara zai mene? Eh, zai cire haraminsa, ya mene kuma? In ma yana da matan shi sai je kama hotel. Ina fatan fahimci wannan abun. Duk ya halasta. Sai raushe kuma? Sai ana ranar 8 ga wata, sannan sai ya koma kuma ya mene? Ya wanka, ya sa haramin, sai ɗauki harama da aikin hajji. Jama'a na fatan fahimci wannan abun. Allah sa mu dace. To shine nan manzo Allah ke cewa to duk wanda ya koro dabba ta hadaya, to baya halasta dan yayi aikin umara ya cire mene? Ya cire haraminsa ya koma cikin hilli sai ya gama aikin shi gaba ɗaya. Allah sa mu dace. Kun fahimci wajen ko? Sai ya ce faqadimtu Makka. Nana Aisha ta ce sai na iso garin Makka wa ana ha'idun, alhalin ina haila, walam aduf bil baiti wala baina Safa wal Marwa. Dan haka ban sami yin dawafi a ɗakin Allah ba, Ka'aba kenan, sannan ban sami yin dawafi ba tsakanin Safa da Marwa. Zaka ji ana cewa an yi dawafi a Safa da Marwa. Ko mun wani abin? Dawafi wannan kewayen da ake na Ka'aba, to kaka ɗauka shine ka dawafi. Malaman fiqh sukan ce da wannan dawafi, sannan sukan cewa Safa da Marwa shi ma suna ce mene? Dawafi. Ina fata kan fahimci wani abin. Allah samu dace. Sai ta ce fashakautu zalika ila nabi sallallahu alaihi wa sallama, sai na kai ƙara haka ɗin zuwa ga manzon Allah sallallahu alaihi wa sallama. Faƙala, sai manzon Allah ya ce in qudi ra'saki, ki warware kanki, wamtashidi, ki taje kanki, wa ahilli bil hajji, sai ki ɗauki harama da aikin hajji, wa da'il umara, sai ki bar aikin umara ɗin da ki ɗauko aniya. Kun banci abin? Wato aikin hajji sai ka tsaya na ka natsu da kyau za ka fahimce shi da kyau. Ma'ana yanzu tunda ta samu problem, da ba wannan haila ɗin, tunda umara matan manzon Allah suka ɗauko, za mu ji hadisai a nan gaba. Kun fahimta? To da ta zo Ka'aba, da zo maka, me za ta fara yi? Za ta yi ɗawafi, ta yi Safa, ta yi umarta. To yanzu sai ta zo ta samu matsala ta yadda ba dama ta yi ɗawafi.
To kuma bayan za a yi umara babu dawafi. Shine sai manzo Allah ya ce to abinda zaki yanzu, aje umara da kika ɗauko haramata yanzu, je ki wanke kanki, ki taje kanki, sai ki shiga harama ta mene? Da aikin hajji. Ina fata kun fahimci wannan abin. Sai ki shiga mene? Harama da aikin hajji a cikin asalin aniyar ki ta mene? Umara da kika zo da ita. Yanzu kullu ta haɗa me kenan? Abu biyu. Da umarata ta farko, sai dai bata ayyukan umara ɗin ba. Kun fahimci wannan abin? Da kuma sabuwar aniyarta ta mene? Aikin hajji na yanzu. Da haka al-Imam Ibn Hazm Zahiri da Imam Ibn Qayyim Jawziya cikin littafinsa Zadul Ma'ad, shi kuma wancan a cikin littafinsa na Al-Muhalla, ya ce tabbas na Aisha mai ta ɗauko, ta ɗauke asali umara ce ta matu'i ne, amma daga baya aikin hajjinta ya koma ƙirani. Kun fahimci wannan abun? Shi ne maza Allah ce da ta ka taje kanta, ta ɗauki sabuwar harma, ta ƙara ɗaukan hajji, ta ɗora akan ta akan wacce umara ɗin. Ba wai ta yi watsi da umara ba, ta aje aikin yanzu ta ƙara da aikin hajji. Ko mun ci wani abun? Shi ne har manzo Allah tana ke cewa if'ali kullu ma yaf'alu haju illa tawaf. Allah sa mu dace. Fa fa'altu, Nana Aisha ce sai na aikata abin da manzon Allah ya gaya min. Falamma qadayna al-hajja, lokacin da muka ƙare aikin hajji, arsalanin nabi sallallahu alaihi wa alihi wa sallama, sai manzon Allah tsira da amincin Allah su tabbata a gare shi ya aika ni ma Abdurrahman bin Abi Bakrin, tare da yayana mai suna Abdurrahman dan Abubakar, ila Tan'im, zuwa wani unguwa da ke da suna Tan'im, wajen garin Makka ne. Ina fatan fahimta, ma'ana wajen harami ne. Sai ya ce ta ce sai fa'atamartu, na je na ɗauko umarata daga can. Faƙala, sai manzan Allah ya ce hadhihi makana umratiki, to wannan umara da ke madadin wacce umara mufrada da kika ɗauko baki samu kin yi ba. Qala, ta ce faɗafa alladhina kanu ahallu bil umra baina Safa wal Marwa. Sai ta koma ba kenan, za ta ba mu labarin sauran al'ummar da suka toya suka ƙare. An fahimta? Ta ce da aka zo sai waɗanda suke harama da umara da aikin haji suka yi ɗawafi, sun mahallu, daga nan sai suka yi tahalili akbar. Ina fatan fahimta, ma'ana sun aikin umara suka yi tahalili kenan. Sun maɗafu ɗawafan wahidan, sannan sai kuma suka sake yin ɗawafi guda ɗaya ba'da an raja'u min Minan, bayan sun dawo daga Mina. Da wannan fatan fahimta abun. Yanzu waɗanda suka ɗauko harama umara tun daga can Zulhulaifa, da suka zo me suka fara yi? Ita dai ta ga matsalar ta samu, ga solution da manzon Allah ya bata ko. Yanzu waɗanda ba su da matsala da suka zo sai suka suna zuwa Ka'aba sai suka yi ɗawafi, suka yi Safa da Marwa, daga nan sai suka yi tahalili akbar. Kun mun wani abun? Tahalili akbar, suka koma cikin kayan gidansu da komai kaman suna garukansu. Kun fahimci wani abun? Sannan sun ko sun matsafu ɗawafan wahidan, sannan sai suka yi ɗawafi guda ɗaya ba da an raja'u min Mina, bayan sun dawo daga garin Mina, ma'ana ranar 10 ga wata kenan, ranar sallah, da suka zo suka yi jifan shaiɗan, sai suka gangara suka tafi ina? Suka tafi ɗakin Allah, suka yi tsawaful ifada, suka yi kuma sa'ayi na aikin hajji. Ina fata kun fahimci wannan abin. Sai take cewa amma alladhina jama'u al-hajj wal umra, amma waɗanda suka haɗa aikin hajji da umara, fa inna ma dafu dawafan wahidan, su dawafi kwara ɗaya suke tsakanin Safa da Marwa ɗin kawai. Ina fatan fahimci wannan abin. Allah sa mu dace. To muhallin shahid a nan wajen cewa gashi mai aikin mai haila, manzon Allah ba ta dama ta je ta ci gaba da aikin haji, amma dawafi ne kawai ba za ta yi ba. Da haka ce mace mai haila da mace mai jinin haihuwa, jinin haihuwanta ko hailata bai hana ta mene? Aikin hajjinta. Da haka idan ta je za ta yi aniya, ta ɗauki abin da ake te wankanta, ta shafa turarenta, ina fatan fahimta, ta sa kayanta kuma ta ihlali da irin nau'in aikin hajjin da take sanyi. Don haka a matsayin ita ma mai ibada aikin hajji take. Don haka duk abin da ya haramta ga mai alhaji ya haramta a gare ta. Ina fatan fahimta. Duk abin da alhaji yake yi za ta ci gaba da yi. Kun fahimta? Sai dai kawai ba za ta yi ɗawafi ba. Allah sa kun fahimci abin. Shine a ma'anin manzo Allah ke cewa if'ali kullama yaf'alul hajju, za ki ci gaba da dukkan abin da alhaji ke yi.
Na shiga mahazurat suna nan akanta, ma'amurat da aka Alaji suna nan akanta. Allah sa an fahimta. Wannan kenan insha Allah ta'ala. An fahimci hadisin da kyau? To malam ke cewa babu man ahalla fi zamanin nabi sallallahu alaihi wa alihi wa sallama. Babun mutumin da ya ihlali, ya ɗauki haramarsa a zamanin manzon Allah, tsira da amincin Allah su tabbata a gare shi, ka ihlalin nabi sallallahu alaihi wa alihi wa sallama, kamar yadda manzon Allah sallallahu alaihi wa sallama ya ɗauki tashi harama ɗin. Kun gane kan babin? Wato bana gari, manzon Allah ya tafi aikin haji kamar yadda ya faru. Ali bin Abi Talib yana Yemen, Abu Musa al-Ash'ari yana Yemen. To kuma annabi ya ce a to a tafi aikin haji. Kun fahimta? To yanzu ba san sabon tsari ba tunda manzon Allah ya fita. Kawai sai Ali ya ce to ni dai tunda ya ɗauko harama sai ɗauko da mene? Cewa na ɗauko harama da irin dukkan aikin hajjin da manzon Allah ɗauki harama da shi. Kaga yanzu yayi harama akan mubham, akan abin da bai bayyana ba, a san menene ba. Kun fahimta? Abu Musa al-Ash'ari shi ma haka ya ɗauko, ya ce ya ɗauko harama da irin nau'in aikin hajji da manzon Allah ya ɗauki harama da shi. Kaga ihlali da mubhami kenan, abin da baka san wannan ne ba. To sai Bukhari ce to yaya hukuncin irin wannan ɗaukan harama da harama da ke mubhama? Kun fahimci wani abu? Jama'a an gane? Jama'a, ana karanta wannan hadisai ne so muke ku iya. Don haka nake nan ga magana, ba wai mu karanta kawai a ce na'am a wuce ba. Ina fatan fahimci wannan abun. Allah ya sa mu dace. Wato wannan karatu da kuke gani, irin karatu da ake shine malamai suke cewa ko yan boko suke cewa lecture method. Da yawa suna ɗauka cewa ba a iya karatu da irin wannan lacca ko a tara mutane a masa jawabi, sai dai in mutum ya zama kasalalle mara kan gado ne. Ina fatan fahimta. Don haka babu laifi idan ka je ka yi nazari wata gaba da baka gane ba, ko dai ka bugo waya kai tambaya. Ina fatan fahimta. Ko kuma in an zo darasi, in an ba damar tambaya, ka ce kalma kaza ka manta ta, ko jumla kaza ka manta ma'anarta. Ina fatan fahimta. So ake a koya kamar da muka faɗa, ko ina cikin garin Zaria zama hadisi kowane gida akwai shi. Sunnan manzon Allah kowa ya iya ta a Zaria. Abinda muke fata kenan. Allah sa mu dace. To in kun fahimci wannan abin cewa ihlali, abin da al-Bukhari ke so ta mana harama da abin da yake mubhami. Kun fahimci wannan abin ya halasta ko bai halasta ba? Shine sai malam yake cewa qala al-Bukhari ko? Na'am. قال ابن عمر رضي الله عنهما عن النبي صلى الله عليه وآله وسلم. قال ابن عمر. Wannan magana da kaji, wato Abdullahi dan Umar ne ya faɗe ta, cewa kuma daga manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wa sallama. Kuma ci wannan abin yanzu, irin wannan magana me sunanta cikin ilimin mustalahul hadith? Bukhari ya ce qala ibn Umara, Abdullahi dan Umar ne ya faɗa daga manzon Allah sallallahu alaihi wasallama. Ina ce ba shine ta'aliki ba? Eh, ce nake shine ta'aliki, shine manzon marubuci, ina fatan fahimta, ya ɗauki magana ya share isnadi ko da mutum ɗin farko ne, ya zama ta'aliki kenan. To a ƙa'ida ta ilimin musallar hadisi wannan rauni ne a cikin hadisi. Amma a nan Fathul Bari sai Imam Ibn Hajar ke cewa yashiri ila ma akhrajahu mawsulan fi babi ba'ath Ali ila al-Yaman. Yana ishara ne ga wani hadisi da shi Bukhari ya fitar a cikin babin da ke bayani cewa manzon Allah ya aika Sayyidina Ali zuwa Yemen, kuma da isnadi sadajje ingantacce, min kitabil Magazi, a cikin littafin Magazi, littafin da yake mana ba zai mana bayani a nan gaba game da yaƙe-yaƙen manzon Allah sallallahu alaihi wa sallama. Yace min ɗariƙi Bakar ibn Abdullahi al-Muzani an bin Umara fa zakara fi hadithan faqadima alaina Ali bin Abi Talib min al-Yaman. Abdullah Umar ke cewa dan Abi Talib ya iso gare mu da ƙasar Yaman hajjan, yana mai hajji. Faƙala lahu nabi sallallahu alaihi wa sallama, sai manzon Allah ya ce da Sayyidina Ali, bima a halalta, da me ka ɗauko harama?
Fa inna ma'ana ahlaka, domin mun taho da iyalanka. Ma'ana na Fatima tana cikin waɗanda suka zo aikin hajji a wani lokaci din, sanda Aliyu ya tafi Yaman ba tare da ita tafi kenan ba. Kala, sai Aliyu ke cewa ahalaltu bima ahalla bihin nabiyyu sallallahu alaihi wasallama, na ɗauko harama da irin haramar da manzon Allah sallallahu alaihi wasallama ya ɗauko ne. Alhadis, zuwa ƙarshen hadisin. Ina fahimta. Sai Ibn Hajar ke cewa wa inna ma qala lahu, abin da ya sa manzon Allah ce da shi ya faɗa masa wannan magana, fa inna ma'ana ahalaka, cewa domin iyalinmu na tare da kai, sai ce li anna Fatima ta kanat qad tamatta'at bil umra, domin na Fatima ta zo aikin haji ita ma tamattu'i ta yi, wa ahallat, dan haka ta samu kanta cikin ihlali akbar, kama bayyanahu Muslimin hadisi Jabir, kamar da Muslim ya wannan jawabi a cikin littafinsa na Sahih Muslim daga hadisin Jabir dan Abdullahi, Allah ƙara masa yarda. Ina fatan an fahimci wannan abun. Malam sai ke cewa haddathana al-Makki bin Ibrahim an ibn Jurayj qala Ata'un qala Jabir radiyallahu anhu amara an-nabiy sallallahu alaihi wa sallam Ali radiyallahu anhu an yuqima ala ihramihi wa dhakara qawla Suraqa. Wannan hadisi an samo daga Jabir dan Abdullahi, yake cewa amara an-nabiy sallallahu alaihi wa alihi wa sallama Aliyan radiyallahu anhu, manzon Allah sallallahu alaihi wasallama ya umarci Sayyidina Aliyu dan Abi Talib, Allah ƙara masa yadda, an yi ƙima ala ihramihi, ya ci gaba da zama a cikin ihraminsa da ya ɗauko tun daga Yemen. Wa zakara ƙaula Suraqa, kuma a cikin hadisin ya ambaci maganar Suraqatu ibn Malik al-Mudlaji. Ina fata an fahimci wannan abun. Wato wannan hadisin abin da yake cewa lokacin da Ali ya zo, sai manzon Allah mai irin waccan magana cewa wannan hadisi na makaranta a baya, cewa da me kai harama, sai ya ce masa na yi harama da abin da kai harama ne. Sai manzon Allah ce, ah, gashi kuma mun zo da matarka, kuma ita yanzu she is free, ba abin nan, ba ta cikin kangin harami. Ina fatan fahimta. To da ya ba faɗa haka ne, sai manzon Allah ya ƙara bayani gaba ɗaya cewa duk wanda bai koro hadaya ba ya mai da aikin hajjin shi ko kiran shi zama tamattu'i. Shine sai Suraqatu ibn Malik al-Mudlaji sai ya ce, ya Rasulallah, ali amina hadha, wannan abin umarni da kake ba mu cewa mu warware aikin hajji ya koma umara, mu warware kira ne koma umara, wannan shekarar ne kawai mu kaɗai sahabbai na wannan shekarar shikenan? Sai manzo Allah ce bal li abadil abad, har abada. Har manzo Allah daga hannun shi aka ce ku duba ku gani, yace dakhalatil hajju ma al umrati hakaza ila yawmil qiyama. Yace aikin haji da umara sun riga sun cakuɗa haka har ranar alkiyama. Kuna fahimta wani abun? Domin a jahiliyyar Balaraban jahiliya ba yadda za ka kai aikin umara a watannin aikin hajji. To manzo Allah ya zo da sabuwar shari'a ko kuwa shari'a ingantacciya wadda ta share wannan tunani din. Kun mun ci abun? Shine cewa wa zakara qaula Suraqa, har ma ambaci maganar Suraqatu ibn Malik a cikin ruwa shi Jabir ibn Abdullahi din. Allah samu dace. Malik ta haddathana الحسن ibn Ali al-Khallal al-Hudhali حدثنا عبد الصمد حدثنا سليم بن حيان قال سمعت مروان الأصفر عن أنس بن مالك رضي الله عنه قال قدم علي رضي الله عنه على النبي صلى الله عليه وسلم من اليمن فقال بما أهللت؟ قال بما أهل به النبي صلى الله عليه وآله وسلم. فقال لولا أن معي الهدي لأهللت. Ko wannan hadisi kenan. Sai ce wa zada Muhammad bin Bakrin an ibn Jurayj qala qala lahu an-nabi sallallahu alaihi wasallam bima ahalalta ya Ali? Qala bima ahalla bihi an-nabi sallallahu alaihi wasallam. Qala fa ahdi wamkuth haraman kama anta. Wannan hadisi an samo daga Anas ibn Malik, Allah ƙara masa yadda, ya ce kadima Aliyu radiyallahu anhu, Aliyu dan Abi Talib, Allah ƙara masa da, ya iso garin Maka, ko ya iso alan nabi sallallahu alaihi wasallama min al-Yaman, ya iso ga manzon Allah daga ƙasar Yaman. Faƙala, sai manzon Allah ce da shi bima a halalta, da me ka ɗauko harama aikin hajjin ka ya kai Ali? Ƙala, sai ce bima a halla bihin nabi sallallahu alaihi wa sallama, da irin abin da manzon Allah tsira da amincin Allah su tabbata a gare shi ya ɗauko harama. Faƙala, sai manzon Allah ce o laula anna ma'iyal hadiya la ahlaltu, Kaga ba dan na koro hadaya ba, ni ma da na mai da ake haji na umara in samu tahalili akbar. Ina fatan fahimta. Ni ma da na warware, amma matsalar na riga na koro hadaya, bai halasta kuma a cire ba. Wal hadiya ma'kufan an yabluga mahillahu. Ina fatan fahimta. In dai ka koro hadayan nan, to sai ta kai ranar da za a yanka ta a wurin kuma da za a yanka ta. Kuma ci wani abun? Sai ce wa zada Muhammad bin Bakarin an ibn Jurayjin qala qala lahu nabi sallallahu alaihi wasallama. Ibn Jurayj ce ke cewa manzon Allah sallallahu alaihi wasallama ya ce da shi, bima ahalalta ya Ali, da me ka ɗauko harma ya kai Ali? Qala bima ahalla bihin nabiyyu sallallahu alaihi wa alihi wasallama, ya ce da abin da manzon Allah sallallahu alaihi wa sallama ya ɗauko harama da shi. Faƙala, sai manzo Allah ce da shi, fa ahadi, don haka to ka tabbatar da hadiyarka, ka yi hadaya, wamkus, ka zauna haraman cikin haraminka, kama anta, kamar yadda kake dama tun farko. Ina fatan fahimci wannan abun. Allah sa mu dace. Ya ce alaikum salam.
Wannan yana nuna shi ma Ali ya koro hadiyar ne ko
Shi ma ya taho, ai ya taho ma da manzon Allah wata wasu raƙuman daga can. Manzon Allah ya koro nashi daga Maka, Aliyu shi ma ya koro wasu har da na manzon Allah a ciki. Sai yake cewa haddasana Muhammad bin Yusuf, haddasana Sufyanu an Qais bin Muslim an Tariq bin Shihab an Abi Musa radiyallahu anhu qala ba'athani an-nabiy sallallahu alaihi wa alihi wasallama ila qaumin bil Yaman faji'tu wa huwa bil Batha faqala bima ahlalta qultu ahlaltu ka ihlal an-nabiy sallallahu alaihi wa alihi wasallama qala hal ma'aka min hadiyin qultu la fa amarani fadutu bil baiti ko وبالصفا والمروة ثم أمرني فأهللت فأتيت امرأة من قومي فمشطتني أو غسلت رأسي فقدم عمر رضي الله عنه فقال إن أخذ بكتاب الله فإنه يأمرنا بالتمام قال الله واتموا الحج والعمرة لله وإن أخذ بسنة النبي صلى الله عليه وآله وسلم فإنه لم يحل حتى نهر الهدي. Wannan hadisi an samo daga Abu Musa al-Ash'ari. Waye Abu Musa al-Ash'ari? Abdullahi ibn Qais ba Ash'ari. Ina fatan fahimta. Ɗaya daga cikin manya-manyan sabon manzon Allah sallallahu alaihi wa sallama, kuma ɗaya cikin gwanayen karatun Alƙur'ani a zamanin manzon Allah sallallahu alaihi wa sallama. Kuma yana ga cikin falalarsa, su suka fara zuwa da masafa a cikin al'ummar sabon manzon Allah sallallahu alaihi wasallama. Sannan manzon Allah sallallahu alaihi wasallama wata ran irin yanda yake yi, yakan fita cikin dare yana kewayawa ya ga yaya talakawa ake ciki. Na fatan fahimta. Ba wai jiniya ake sa mai a kulle gida, a kulle gate na ɗaya, gate na biyu, gate na uku, na huɗu, na biyar, a zuba sojoji ana gadi ba. Manzon Allah fitowa yake yana yawatawa. Eh? A ba cin amana, fitowa yake yana yawo ya ga me ake ciki, ya wane ke ciki. Da haka in ya je ga wane ya shiga matsala ya taimaka. Da kaza ran nan ya fito kawai yana kewaye sai ya ji Abu Musa na karatu, yana rera karatu. Sai Abu Musa sai ya zo, sai manzon Allah sai ya tsaya wajen ƙofar gidan Abu Musa, yana ta jin karatun Abu Musa, yana ta ji, manzon Allah na jin daɗi. Har lokacin da manzon Allah tafiye tafiyarsa, washe gari sai manzon Allah ke da shi, ya Aba Musa, je na wuce kana sallah, na ji kana karatu, Allah ya baka daɗin sauti irin yadda ya ba iyalan annabi Allah annabi Dauda daɗin sauti. Ina fatan fahimta, irin sautin ku ya kama da sautin annabi Daud. Ka san annabi Daud saboda daɗin sautinsa ne in yana karatun zabura to duwatsu suka matso su taya shi, tsuntsaye so su zugar a ta yi da su. Ina fatan fahimta. Abu Musa ya ce, ai ya Rasulullahi kana wajen? Ya ce ina nan. Ya ce wallahi ban san kana nan ba, ai da na san kana nan ai wannan so mun taɓa ne, lahabbartuhu laka tahbiran. Ya ce ai da na maka rerawa na musamman na kanka. Ina fatan fahimci wannan abu. Kaji ruhubanin laili fursanun nahar, mazaje da rana masu bauta cikin dare kenan. Su wuni gwagwarmaya, su buga a buga, su buga na a buga, sai sun tabbatar da sunna. Dare kuma yi ba bacci suke ba. Allahu akbar. Kanu qalilan min al-laili wa bil ashari. Allahu akbar. Ustaz yaya Kaji, aka ce fursanun nahar. Yaya kake da rana? Kana da kazar-kazar? Ina kake makaranta, nawa kake zuwa a wuni? Ko rabin lokacinka a wajen fira ne? Wallahi akwai asara mutum ya ƙara lokaci a fira. In an wannan majalisi ka tashi, an gama musun Madrid da Manchester, sai kuma ka juya ina? Sai ka koma kuma wajen masu ƙosai. Can ma ka je ka sha koko, ka ci ƙosai, sai a fara magana kuma ai shugaban ƙasa ya zo zai wuce, an jajjefe shi. Ina fatan fahimta. In an gama kuma sai ka wuce can kuma ka ce ai ji 'yan mata na 'yan iska ba su san sunna ba. Ina fatan me kai kai? Kun fahimta? Me kai kai? Me kake dan ka ga cewa sunnan manzon Allah ta haɓaka? Mu dai abin da Allah ya ga mana, wal mu'minuna wal mu'minatu ba'duhum awliya'u ba'd. Me siffar su? Ya'muruna bil ma'rufi wa yanhauna 'anil munkari wa yudi'una Allah wa rasulahu ulaika sayarhamuhumullah. Siffar mumini namiji, kai kaji ustaz da wa wanda ba ustaz ba, da malam dan boko, dokta wane, professor wane, injiniya wane, pharmacist wane, nurse wa, duka in dai kai mumini ne kaji siffarka, almu'minuna, ka shiga ciki. Haka nan ke ma sister wance ustaz ce, kin haddace hada haddaki, kin hada hadda Bulugul Marami, a koko kin kanta medicine, kin kana pharmacy ne, kina nufin baki da aikin a musulunci? Da kai wancan namijin da kai wannan namijin, kuna da aikin da aka ɗora akan ku na musulunci. Sai Allah ya ce siffofinsu ya amuruna bil ma'arufi. Siffan mumini namiji da siffan mumuna mace, al'amru bil ma'arufi wan nahyu anil munkar. Dan me za a bar malamai da ustazai da aikin tallan addinin musulunci, jama'a? Wai wanda yake shi in ba ustaz ba ne, da wandan shi daidai da sunna, daidai ƙwauri, da asuwaki da hular shi taɓa ka ji hadisi, wai in ba shi ba sai an ganin aikin musulunci ba na wani ban sai su kaɗai kawai. Shi yasa abin da ya samu musulunci ya ce, ustaz, wallahi ga wanda na ga kaza, ku je da Allah, irin ku ne ya kamata ku yi magana a wajen. Na ga irin wannan abin bila had. Mutum ne zai zo zai musulunta, sai a ce a jira su malam su dawo. Wo ba za a musuluntar da shi ba, ana jira in dawo. To su musulmai ne kuma ba har da shugabannin Izala ma a ciki, wasu ma shugabanni a Izala, amma za a jira sai malam ya dawo. To ce me amfanin ku kuma? To yanzu kai me kake wai wajen ka ga cewa musulunci ya ci gaba? Misali a irin, musamman a irin waɗannan ranakun da ake kwancewa sai an danna musulunci da ƙarfin tsiya, za ka zauna ba ka kataɓus kenan? Wallahi jama'a, nasiha ta gaskiya, kowa ya tashi ya koyi addinin musulunci, kowa ya tashi ya san me yake yi don gobe. Ya ayyuhal ladina amanu taqullaha wal tanzur nafsun ma qaddamat ligadin wattaqullah. Ya ku da ku imani, Allah ce kowace rete mene, ittaqullah, ku ji tsoron Allah. Sannan wal tanzur nafsun ma qaddamat ligadin, kowa ya duba ga me ya shirya dan gobe. Anya in aka ɗauko maka hotonka kuna musu Real Madrid da Manchester da cewa an sai wani dala miliyan kaza, ya ce bai sayar ba, Ferguson ne ko wane ne, wace ya ce wane ne wane ya wannan, kana ganin zai maka daɗi a lahira? Ka ga mutum ƙosai kun yi musu, ka je wajen mai shayi nan ma an buga da kai, ka cinye awa kaza. Haba dan Allah, wace asara ce irin wannan abu? To an ce kowa ya duba ya ga me yayi dan gobe, me ka shirya ranar ka kabarinka. Mumini ba asara lokacin shi, ba yadda. Daga cikin magabata aka kawo cewa wani in aka ce mai gobe, ina jin Imamu Hassan Basari in ba na manta ba, ko kuma Fudail ibn Iyad, cewa da za a ce mai nan da awa 2 za ka rasu, aka ce a lokutan shi bai da lokacin zai ƙara wata ibada gaba ɗaya, completely akwai abin da yake yi wanda yake mai amfani.
Kai wa kun taɓa ganin al'ummar ta ci gaba da kasala? Jama'a, an taɓa ci gaba da kasala jama'a? Yaya za mu zauna mu zama kasalallu lokacin da ake so a danne mu, kuma ya bayyana kowa ya san cewa ana so a danne mu? Ku duba abin da ke faruwa a Maiduguri da Damaturu. Ina magana hada Ƙur'ani a Maiduguri? Ina magana hadda Ƙur'ani a Damaturu? Kenan ɓangaren Ƙur'ani ba a samu na ƙasa ba? Ɓangaren Kano ba a samu na ƙasa ba? To yanzu kai wasa, kana da tabbacin cewa za a ci gaba da irin wannan karatuka ko ba za a ci gaba ba? To amma jama'a, kowa ya tashi koyi ilimi yadda ake kanta sunna ɗin nan. Tsakanin da Allah, baka Bukhari adalci ban ka je ka ninke shi ka aje a gida. Baka Bukhari adalci ba. Kwana 5 ɗin na extra kamata kullum sai ka yi nazarin Bukhari ɗin nan. Inda so samu ne a ce ma wasu haddace shi. Hadisi na ke kanta bai wuce akan hadisi biyar, bakwai ko 10 ba a sati. Kuma a daina magana yaudarar mutane cewa wai ba a ilimi a irin wannan, wai karatun zaure ake ilimi. Wannan kuskuren fahimta ina ganin daga cikin abin da yaudarar mutane fa. Sai mun ce wa yanzu mu yanzu inda muka mai da hankali karatun zaure, muna koyon fiƙiu da ligga. Ligga ba ta da amfani in babu sunna tare da ita. Ina fata kuma mun wani abu. Wai da kuke ji ana cewa Bukhari ce haddasana wani an wani, me kuke tsammani? Zaure ya je aka koya mai karatu? Yanda muke da ku ne haka majalisul imla, malami zai yana karantawa suna haddacewa. Shine in ya je sai kar sai ce haddasana, da wannan haddasana da amba'ana da haddasani da akhbarani da sami'tu duka suna da ma'anoni fa a cikin ilimin hadisi, a cikin mustalahul hadis. Da haka aka ce haddasana, an karanta ne kuna ɗalibai gaba ɗaya. Ta haka suka roto wannan hadisin, suka roto Bukhari, suka roto Muslim ta hanya lecture method irin wannan da muke gaba ɗaya. Ka a yaudare ka a ce wai kai za ka je kai karatun zaure ne, za ka yi karatun luga, naka wai a nan ake ilimi. Ƙarya ne, ba nan kaɗai ake ilimi ba. Hasali ma irin wannan hali majalis da ake tantance kaza ya tabbata, kaza bai tabbata ba, nan ne ake kantar da sunnan manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Kuma haƙiƙani abin da kake nema kenan a matsayinka na musulmi. Jama'a, na fatan fahimci wani abin. Haƙiƙanin abin da ake nema kenan. Me amfanin ka je kanto liga kuma baka san sunna ba? Me ka je ka kanto fiqh baka san sunnan manzon Allah ba? Ka gama karatun kullun an ce manzon Allah ya ce, sai ka ce to asu malam wani kuma ga abin da suka ce. Ka zama zindiki malam. Ana maka annabi ya ce, kana cewa su malam wani sun ce. Don haka ne ma saboda ruɗuwar da waɗansu suka yi tsakanin samari da 'yan boko da ke zuwa makaranta, sai suka je suka samu ɗan bid'an malami, wani zindiki, wasu ka makale a gindinsa, wai suna koyon karatun fiƙihu ne da luga, shi kuma yana yayyafa musu gubar bid'o'i a zukatansu. Riba me suka ci? Wallahi asara ce wannan. Da haka kada wanda ya taba ɗauka cewa a'a wai ba a ilimi a majalis irin wannan, ƙarya ne. Sai fa in kai ne ka ce ba ka ɗauki matsayin cewa ba za ka ilimin ba. Shikenan an gama karatun sai ka ninke littafa, sai ka je ka ci da mu'amalarka. Goben aka zo a ƙara maka lacca kai kabbara, jibin an ce karanta ba ka yi ba dan baka yi nazari ba. Amma ba laifin malamin ba ne. Ina fata an fahimci wannan abu. Don haka jama'a, wallahi tallahi, kowa ya tsaya tsayin daka yi karatun hadisi da aiki da shi, don shi azzama lahiya ga musulmi. Wannan tirja-tirjar da kuke gani ta duniya ko ba wai Najeriya ce tarkice kawai ba, duk ka rabu da ita. Wallahi tallahi, idan har muka tsaya ga sunnan manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, Allah zai mana maganin dukkan wannan matsalolin. Amma wane ce ai saboda ba mu da injiniyoyi ne, saboda ba mu da pharmacist, ba mu da lauya, duk wannan ba zai iya solution din, ba zai iya solving din problem da musulmi ko duniya take ciki ba. Abin da kawai zai maganin wannan matsala ta duniya shine abin da ya maganin matsalar zamanin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, shine qala Allahu qala rasuluhu. Shine zai maganin matsalar duniya kawai gaba ɗaya. Amma ai ta tarika Majalisar Ɗinkin Duniya, su yi wace ce, ƙungiyar dattawan Arewa, ƙungiyar su wane ne, ƙungiyar duk wannan ba zai matsala ba. Ko karantar da sunnan manzon Allah ku gani. Wa ma kana Allahu liyu'adhibahum wa anta fihim wa ma kana Allahu liyu'adhibahum wa hum yastaghfiruna. Ba yanda za a ce sunna tana yawo a tsakanin ko, wallahi tallahi ka cewa wai Allah ya mana azaba. Sam.
Ba zai yiwu ba. Wannan alƙawarin Allah ya ce wa ma kana Allahu li yu'adhibahum wa anta fihim. Allah ba zai masa azaba kana cikin su. Tun sunnaka ba zai masa azaba ba. Wa ma kana li yu'adhibahum yastaghfiruna. Jama'a, na fatan fahimci wannan abu. Da haka mu ba karatuttuka da muke yi muhimmanci, mu tsaya mu ringa fahimta. Inda ka je kai nazari ka fahimta ba, nemi wanda ya ɗara kai gaya maka. Ina fatan fahimci wannan abin. Ko kuma in an zo rubuto leta nan wajen, sai ka rubuta cewa malam mu fahimci wannan ba. In na gani wata zan ce to wani ya rubuto tambaya a hadisi kaza na ranar kaza kaza, ga amsa karatun shi. Ina fata an fahimci wannan abin. Jama'a, mu dage wajen yaɗa sunnan manzon Allah sallallahu alaihi wasallama. Mu yi ƙoƙari mu ci ribar lokutan mu jama'a. Kar mu yadda su wulaƙanta ta lahira an gano maka cewa to wani lokacin ya kai da shi. Sun san annabi ya ce sai an man tambaya duka rayuwarka ya kai da ita. Wani lokacin baka ce to ka gashi kuma an ce gidan gaskiya ba dama kai ba gudi. Yauwa, nan fa eh to na tsaya ne wallahi da aka gama fim ɗin kaza sai aka sa kuma ƙwallon su Manchester. To shikenan kuma to me kenan? Ya yi kanka hukunci ka fa bi nafsika alaika hasiba. Ina fata kun fahimci wannan abun. Sannan kada mu yi koyi da arna jama'a rayuwarmu. Ina fatan fahimta. Dan akwai wata zahira da nake gani komai sai a ce wai arna ga yanda suke yi. Ina fatan jama'a kan mu yi wannan. Mutane samarin ahlus sunna, salafiya da ba salafiya ba, samarin musulmi gaba ɗaya, kowa ya tashi karatu tukuru, kai karatun sunna, kai karatun boko. Ina fatan fahimta. Ga hadda Bukhari a kanka, sannan ga formuloli sun haɗu sun haɗe a ƙwaƙwalwarka kuma. Kaka ce wai arna yanzu ga yara nan sai su je jami'a duk an ga koro su. Saboda mene? Wai sun ga arna suna magudin jarabawa, kowa ma sai ce wai arna haka suke. To kai arne ne? Ka dage kai karatu ka ci jarabawa. Allah ya sa mu dace. Abu Musa al-Ash'ari kenan, Allah ƙara masa yadda. Kun ji falalarsa kenan. Sai yake cewa ba asanin nabi sallallahu alaihi wa alihi wa sallama ila qaumin bil Yaman. Manzon Allah tsira da aminci Allah sabbata gare shi ya aika ni zuwa wajen wasu jama'a a ƙasar Yaman. Wannan hadisin nashi dai mashahuri, inda manzon Allah ke ce mashi innaka ta'ati qauman ahla kitabin falyakun awwala ma tad'uhum ilaihi shahadata alla ilaha illallah fa in ada'uka lidhalika kaza kaza. Wannan hadisi dai mashahuri, an fahimta yi. Sai ce faji'tu wa huwa bil bataha, sai na zo wajen manzon Allah sallallahu alaihi wasallam yana wajen wani kwari wanda aka wa suna bataha, sunan kwari ne wajen Sarif. Ina fatan fahimta. Faƙala, sai manzon Allah ce bima a halalta, da me ka ɗauko haramarka? Qultu, sai na ce a halaltu ka ihlalin nabi sallallahu alaihi wa alihi wa sallama, na yi harama ne irin haraman manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wa sallama. Qala, sai ce hal ma'aka min hadin, to ka zo da hadaya? Qultu la, sai na ce a babu hadaya, haka nan na to hannu rabbana. Fa amarani, sai manzon Allah umarce ni, fa duftu bil baiti, sai na je ne dawafi ga ɗakin Allah, wa bis safa wal marwa, ne dawafi tsakanin Safa da Marwa. Thumma amarani fa halaltu, sai manzon Allah umarce ni na samu tahalili. Waya za ce da tahalilin da Hausa kenan? Eh, ya umarce na warware ko walwala ko? Sai ce sai manzon Allah umarce na warware aiki, na cire kayan haramata dai. Jama'an dai fahimci abin da ake nufi ko? To Allah samu dace. Wakila da ba sakwace ke karatun zai lalubo mana kalma kwara ɗaya ta abin nan. Shikenan sai ce fataitum ko summa amara fataitum ra'atan min qaumi, sai na zo wajen wata mata daga cikin dangina, fa mashadatni, ta taje min gashin kaina, aw gasalat ra'asi, ko kuma ta wanke min kaina. An fahimta? Faqadima Umar radiyallahu anhu. Ana nan ana nan haka muke ibada. Manzon Allah ya Abubakar khalifa na farko shi ma ya rasu. Ana nan khalifa Umar sai ya zo iso garin Makka. Faƙala, sai ke cewa inna akhudh bi kitabillah, idan har za mu yi riko da littafin Allah, fa innahu ya amuruna bitamami. Allah a Qur'ani yana umurtar mu da mu cika aikin haji in mun ɗauko kan mu yanke shi. Qala Allahu, Allah maɗaukakin sarki yana cewa wa atimmul hajja wal umrata lillah, ku cika aikin haji da umara don Allah maɗaukakin sarki. Suratul Baqara aya ta 196.
Umar ya ci gaba da cewa wa inna akhudh bi sunnatin nabi sallallahu alaihi wa alihi wa sallama, idan kuma za mu yi riko da sunnan manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wa sallama ne, fa innahu lam yahilla, to manzon Allah bai ware aikin hajjinsa ba hatta nahara hadiya, har sai da ya gama yanka hadayarsa tukuna. Ina fatan fahimci wannan abun. To wannan hadisi yana da gaɓoɓi ga sanan kamar haka. Ina fatan fahimta. Na farko, kun kabar farko yana tambaya mai wace aniya Abu Musa ya ɗauko, sai ga masa ya ɗauko aniya da irin aniyar manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wa sallama. Ina fata kun fahimci wannan abun. To sai annabi ya mai mene? Ka zo da hadaya? Ya ce mene? Bai zo da hadaya ba. Manzo Allah ce tunda ko baka da hadaya to ka je kai umara kenan. An gama wannan chapter din kenan. To haka Abu Musa ya cika ba da fatawa a zamanin manzon Allah, bayan manzon Allah ya rasu lokacin Abubakar, haka Abu Musa ke ba da fatawa cewa idan ka taho babu hadaya me za ka yi? Tamattu'i. Kun mance wannan abu? Ana nan Abu Musa al-Ash'ari wataran ya zo aikin hajji, sai mutane suna ta tambayarsa, ala gafarta malam ya zai, yana ba su fatawa da umara da yana ba su fatawa da tamattu'i. Kawai sai wani zo ce ya kai Aba Musa ruwaidak, dan saurara, fa inna amiral mu'minin qadim, sarkin mu'minin Umar yana nan zuwa, kuma ya fada wata fatawa saɓanin irin abin da kake ba da fatawa. Abu Musa al-Ash'ari sai ya ce to jama'a ku dakata da fatawar da nake baku, ku bari amirul mu'minin zai ba da fatawa. Ka ji fa da suke mala. Eh, ba zai ce ai dukkan mu almajiran manzon Allah ba ne, ko ba haka ba? Yau kai ma ka san hadisi kaza, ni ma na sani, ko ba haka ba? Amma saboda tauhidul kalima ba sa bukatan furka, sai yake so to madadin ya ci gaba da bata ba a zo a samu conflict, a samu saɓani, sai ce to bari ya zo a dakata, bari abin mu ne zo, in ya zo sai su tattauna ta su tattauna irin ta malamai kenan. Shine sai ya samu amiral mu'minina cewa ya amiral mu'minina yaya kaza kaza. Sai Sayyidina Umar yake cewa abin da yasa nake cewa abin da ke faruwa, Sayyidina Umar bayan rasuwar manzon Allah ya zama yana ba da umarni cewa a ringa aikin haji ifradi, abin da ya ƙarfafa kenan, amma yana hana mutane yin kirani, kuma ya fi tsananin hani akan tamattu'i. Kun mance wani abin? Haka sai na Abubakar yayi, haka sai na Umar yayi, haka sai na Usman yayi. Har Umar ma wani lokacin yakan bugi wanda yake aikin haji tamattu'i. Kun fahimci wannan abun? Abin zai baka mamaki, ya aka yi Umar haka? Gashi a zamanin manzan Allah da shi aka je aikin haji. Kun fahimci wannan abun? To shine sai Abu Musa yake cewa kai ko Umar mai yasa kai haka? Sai yake cewa abin da ya faru, in dai mun tsaya mun nazarin littafin Allah za mu ga cewa ya umarninmu ne da mu cika aikin haji, wa atimmul hajja wal umrata lillah. Shi Umar yana fahimta cewa in an ɗauko aikin haji ba za a warware ba sai an gama gaba ɗaya. Ita ko tamattu'i fa za ka warware in kai umara ka ci gaba da sha'aninka, sannan rana aikin haji ka ɗauka kai, kaga araba kenan. Kun banci wannan abun? Sai yake cewa kuma dalilin shi na biyu shine manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ai shi ya yayi, ai da ɗauko aikin hajjin shi bai warware ba sai ranar 10 ga wata tukuna. Ina fatan fahimta. Wato kar ka ɗauka kai Abu Musa na saba manzon Allah da gangan ne. Ga abin da aya ta ishara, sallama ai shi ya yayi, ai da ɗauko aikin hajjin shi bai warware ba sai ranar 10 ga wata tukuna. Ina fatan fahimta. Wato kar ka ɗauka kai Abu Musa na saba manzon Allah da gangan ne. Ga abin da aya ta ishara, kuma shi manzon Allah a aikace ga abin da ya aikata kenan, yana da dalili kenan, ko ba haka ba? Allahu akbar. Sai dai Umar kuskure kuma. Ina fatan fahimci wannan abin, kamar yadda an ji a baya kuma za mu ji a nan gaba insha Allah ta'ala. Bari mu ji abin da Malai yake faɗa. To akan wannan mu fara tattauna gaba ta farko, ita ce mene? Maganar aikin haji da ibhami. Yanzu zan iya zuwa in ce zan tafi aikin haji, amma to malami na yana Maka ya riga ni gaba, sai in ce to bari na yi niyyar aikin haji irin da malam wane yi. Kun fahimta? Ko ina da abokina daga Yemen ya wuce, ko daga Misir ya wuce, to dai abokina ne, ya Allah, a halaltu bima ahalla sadiqi ko muallimi fulano, ya halasta ko bai halasta ba?
Kamar da su Abu Musa.
Ina fatan fahimta.
Eh?
Ce kamar yadda su Sayyidina Ali suka.
Kamar yadda Sayyidina Ali da Abu Musa. To bar mu ji abin da malamai suke cewa. Al-Imam Ibn Hajar al-Asqalani yake cewa ai fa aqarrahu an-nabi sallallahu alaihi wasallam ala zalika, yana magana kan hadisin Ali bin Abi Talib kenan. Sai manzon Allah ya tabbatar Sayyidina Ali Abi Talib akan haka. Fajazal ihramu ala al-ibham. Malai ce kenan ya zama halas ne a yi ɗauki harami abin da yake mubahami, ba a san wanne ne cikin aikin hajjin ba. Lakin sai ce sai dai la yalzamu minhu jawaza ta'liqihi illa ala fi'lu man yutahaqqaqu annahu ya'rifu. Baya halasta, baya lazimta, ina fatan fahimta, wajen kai, lakin la yalzamu minhu jawaza ta'liqihi, wato baya lazimta wajen halaccin rataye aikin hajjin ka akan wani illa ala fi'il man yutahaqqaqu annahu ya'rifu, sai akan aikin wanda an tantance, an tabbatar da cewa ya san aikin hajjin. Ina fatan fahimta. Kama waqa fi hadis babi, kaman yanda ya faru a cikin hadisin babi din. Yanzu manzo Sayyidina Ali ya tabbatar da manzon Allah ya san aikin haji, shi yasa ya rataye nashi aikin hajjin da na manzon Allah. Sai cewa amma mutlaqal ihrami alal ibhami fa huwa jaizun. Yace amma mutlaqin ihrami akan ibhami yana cewa babu laifi. Summa yasrifuhu al-muhrimu lima sha'a. Daga baya in ka zo sai ka karkatar da harmar taka ga abin da ka so. Likaunihi sallallahu alaihi wasallama lam yanha an zalika, saboda manzon Allah bai hana haka din ba. Wa hadha qaulul jumhur. Malai ce wannan shine zancen mafi yawan malamai. Kenan ya halasta a zancen mafi yawan malamai ka iya ɗaura hajjin naka akan na wani in ka san ya iya aikin haji. In ka je shikenan sai ka zaɓi abin da in ya ce ga irin wanda ka ga ya dace sai ka ci gaba da shi kenan, kamar da Ibn Hajar ke kaito mana daga jamhur kenan. Amma cewa anil malikiya, a wajen ko mazhaban malikiya fa suka ce la yasihhul ihramu alal ibhami, bai halasta a harama a dunkule, a rufe. Ina fatan fahimta. Ya ce wa huwa qaulul kufiyina, kuma wannan ita ce maganar malaman Kufa kenan, ishara ga mazhabar Abi Hanifa kenan. Qala Ibn Munayyir, al-Imam Ibn Munayyir ya faɗa cikin littafinsa Al-Mutawari, yake cewa wa ka'annahu madhhabul Bukhari. Wannan magana ta ma Imam Malik cewa bai halasta kai harama a rurrufe ba, baka san akan me kai ba, ka rataya da harama wani. Malik ya ce bai halasta haka ba. Sannan malaman Kufa suka ce ba su halasta ba. Sai Ibn Malik ke cewa to shi ma yana fahimta kaman Bukhari suna da ra'ayi ɗaya da Imam Malik. Kun fahimta? Sai ce li'annahu ashara bi tarjama ila anna dhalika khasun bi dhalika zaman. Sai ce domin yayi ishara a cikin tarjamarsa cewa wannan fa keɓe ke da zamanin manzon Allah sallallahu alaihi wasallama. Ina za mu gane haka? Inda ya ce babu man ahalla fi zamanin nabi. Wannan ƙaida ce zamanin nabi, kamar mu kana nufin cewa wannan ibhami fa a zamanin manzon Allah ne kawai ake yi. Ina fatan fahimta. Kenan ra'ayin Bukhari ne kenan. Ma'ana shine ra'ayin Bukhari, sun dace da Malik kenan a nan wajen. Sai ce li anna Aliyan wa Aba Musa lam yakun indahuma aslun yarji'an ilaihi. Domin ayi Aliyu dan Abi Talib da Abu Musa al-Ash'ari ba su da wani asali da za su koma a gare shi fi kaifiyatil ihram, a kaifiyar haramarsu. Fa halahu ala nabi sallallahu alaihi wasallama, sai suka rataya shi ga ihramin manzon Allah sallallahu alaihi wasallama, ma'ana suka mai da shi zuwa ga haramar manzon Allah sallallahu alaihi wasallama. Yana ganin wannan shine dalilin sa su suka yi, da haka sai zama daidai, wato za a iyakance zamanin manzon Allah sallallahu alaihi wasallama. Malam sai cewa ammal ana, amma a yanzu fa faqad istaqarratil ahkamu, hukunce hukunce sun gama tabbata, wa urifat maratibul ihrami, kuma an san martabobi matakai na harama, fala yasihhu zalika, dan haka yana ganin haka baya inganta. Wallahu a'lam, Allah ne mafi sani da wannan matsala din gaba ɗaya insha Allah. Wa ka'annahu akhadha al-isharata min taqribi zaman nabi sallallahu alaihi wasallama. Ina fatan fahimta. To jama'a, lokaci yayi, sai Allah ya kai mu gobe za mu zo mu ci gaba daga inda muka tsaya insha Allahu ta'ala. Muna addu'a ga al'ummar musulmi kuma kowa Allah mai da shi da lafiya.
Sannan Malam Muhammad Auwal Albani da ya assasa wannan karatu na masa addu'a, Allah ɗaga darajarsa aljanna, Allah gafarta masa zunubansa, Allah ka kyautata bayan malam, Allah ka fitar da zuri'a shi waɗanda za su gaba da wannan aiki ya Allah. Allah ka fidda waɗanda suka fi malam amfani a cikin musulunci a cikin zuri'a sai Allah da kuma zuri'a sauran al'ummar musulmi. Subhanakallahumma wa bihamdika, ashhadu an la ilaha illa anta, astaghfiruka wa atubu ilaik. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi.